Jama'a, wannan rayuwa sai a hankali. Wato abin na ba da mamaki, abin na ɗaura kai, abin kuma na tada hankali. Kaga mutum cikin wahala, cikin tsanani, ga talauci, sannan kuma ga rashin gaskiya. A samu mutum na cuta alhalin baya da shi kuma. Wato abin da ya bani mamaki shine wani bawan Allah ne, ga shi dai da hawiya ya riƙe zai tai gona, amma ya zo wurin wata mata mai abinci, ya ce ta zuba mai abinci. Bayan ta gama kuma sai ya ce ta ba shi canji, kuma wai ya gama ya tafi gona, kuma so yake Allah ya ba shi sa'a da nasara. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbansa: "A tadari manal muflis? Shin kun san wanda ake ce muflis?" Suka ce: "Man la dinar wala dirham lahu, shine wanda bai da zinari kuma bai da azurfa." Sai ya ce: "A'a, wanda ake ce ma muflis shine wanda aka yi ma wawaso, ko kuma wanda aka yi ma, kamar a ce aka yi mashi kaman taflisi, kamar aka wawashe shi da ya tashi bai da komai. Shine a wayi gari mutum ranar lahira ya je ga azumi, ga sallah, ga zumunci, ga kyauta, ga abubuwa dai na alkhairi, sannan sai a same shi ya cuci wancan, ya zalunci wancan, ya ha'inci wancan, sai a kwashe ladan shi duka sai a miƙa masa, ya tashi bai da komai. To kaga wannan an ba shi abin gato. Akwai mutumin da a ranar shi, a rayuwar shi ta duniya, za ka ga ya samu alkhairi mai kyau, kuma lahira ma sai Allah ya bashi mai kyau. Fi duniya hasanatu, fil akhirati hasanatan kina, Allahumma ja'alna minhum. Akwai kuma wanda zaka tadda a duniya talaka ne, amma ya ji tsoron Allah, a lahira sai ya samu aljanna, ya samu ni'ima. Allah ya sanya mu da cikin masu samun ni'ima. Akwai kuma wanda zaka tadda a gidan duniya ya samu kwanciyar hankali da wadata da jin daɗi, amma a lahira ta ya sha wuya. To mafi munin cikin su, Allah ya tsare mu ya kiyashe mu, a duniya mutum na talaka fakiri, kamar yanzu Allah halicci mutum Najeriya wanda al'amura dai sai a hankali, ga tsadar rayuwa, ga wahala, ga fargaba, ga wannan, ga wannan, amma kuma a samu mutum macuci ne, kuma ya tai lahira kuma sai Allah ya zura duk cutar da ya yi ma mutane an maida masu, kuma a sa shi wuta. Ai asara ta yawa. Allah ya raba mu da wannan mabul mabul, wato wahala zuwa wahala. Allah ya tsare mu, Allah kuma ya kiyashe mu da dukkan abin da zai kawo mana matsala a rayuwar mu, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya hana mu cin haram, ya hana haramun da shiga cikin cikin mu. In kana tare da ni, mu haɗa comment section.